A gobe Laraba 22 ga watan Afrilun shekarar 2026 ne gwamnatin Najeriya za ta gurfanar da mutanen da take zargin su da yunƙurin yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Za a gurfanar da mutanen ne a babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zargin su da aikata laifuka 13. A cikin waɗanda za a gurfanar ɗin akwai Mejo Janar mai ritaya da kuma kaftin na sojan ruwa da kuma wani ɗan sanda muƙamin sufeto, har ma da ƙarin mutane uku. Ga dai jerin sunayen waɗanda za a gurfanar ɗin a gobe Laraba. Muhammad Ibrahim Gana mai ritaya, sai Kaftin NN Erasmus Ochogabiya Victor shima mai ritaya, sai Sufeto Ahmad Ibrahim da Zekere Omoro, sai Bukar Kashim Gani da kuma Abdulkadir Sani, da za a gurfanar da su a gaban alƙali Justice Joyce Abdulmalik na kotun Abuja. Haka zalika, takardar kunshin tuhumar ta ambato tsohon ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva, wanda ya cika wandon da iska. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.